Subhanallah, kai mutuwa ba magana kai.
Ga wuri ga waina, sansanin manazarta, a Kilina Hausa TV, kar a bar ku a baya. Hira ce ta gudana, zo ka tallata kanka, kuma ka baje hajar abin da ke ruhinka. Tambaya da su'ali, muna da girman fili, zo ka tallata hajar abin da ke ruhinka. Ga wuri ga waina, filin mazanmu da mata, fili da masu fahimta, gami da masu nazarta. Ga wuri ga waina.
Sun yi ƙoƙari, wannan aiki yayi wuri yayi fes. A ina sano wannan saƙon da Allah an turo ma, ka kada min afuwa, ina dan wani dube dube an min gyara, zan ma transfer ba nan ba account ka turo ba, account ɗin nan baka. Sai oga, ina zuwa, ina zuwa, ana saurare ni, zan zuwa gyara, ina zuwa, ina zuwa. Lafiya kai kuma ka taho min a haka kana ƙoƙarin ka bani tsoro?
Wallahi oga, wai ka tana nan ko oga? Ita ce wannan?
Eh mana, waya ta ce mana, lafiya?
To ka kula da ita. Ka dinga ɗaga fulan ka cikin ofis kana abin nan, saboda ka san rayuwar ce yanzu ba yadda.
A kai, dakata, dakata da Allah. Ban gane in daga fulo a ofis kamar yaya? Me yake faruwa?
Akwai matsala. Ka san ina Audu?
Eh, Audu wannan yaro abokin aikin ka.
Ba mutumin arziki ba ne ba. Ya ce sai ya san yadda ya bi dare ya raba ka da wannan wayar.
Wayar tawa zai raba ni da shi? Saboda shi ba mutumin arziki wani yana karkashi na zai ɗau wayata?
Ai ba mutumin kirki ba ne ba. Gaba kana ganin shi wannan dama kamar na abun nan, ba mutumin arziki ba ne ba. Yanzu nan sai da muka yi kaci kaci da shi, yanzu wai zo wai wannan budurwar taka, wai wani saurayin ya ba ta kuɗi, wai mu zo mu da sai za ka sai ce muke wai ta kare ma, wai ba ka yanzu ka zama ba ka da abin.
Ni ta karewa?
Allah ya taya ma.
Ni ta karewa?
Haka ya ce.
Shi ya gaya ma Audun da bakin Auda ma samun ido yake din rayuwar da nake samun ido yake yi dama.
Shi da bakinsa kuma. ko a gaban shi nan mai Halin mutum kenan. Gaba salamun baya salamun.
A dole in ɗau mataki.
Makiyanka fadawanka.
Wannan labari da ya kawo, dole in ɗau mataki, kuma dole sai na hukunta shi a cikin wannan gidan. Sai na hukunta shi.
Ka kore shi kawai oga.
Ciki za ka koma, dole ya dawo. Ai duk na ji saƙon da ka bari. Waya ta kake ƙoƙarin ka ɗauke ko duk abin da nake yi ma 'yan takan da ne a cikin gidan nan, duk abin da nake su yi mun zagon ƙasa kake yi mun. Ka kyauta. Za ka ga hukuncin da zan yi ma a cikin.
Dan Allah, kai ka san da labarin.
Ni na gaya mai, ni na gaya mai.
Zai ma ƙarya ne? Ba tare kuke ba, zai ma ƙarya ne? Zai ma ƙarya?
Oga, ka san menene? Kasuwan san yanzu kasuwan munafunci ta fi ci. Yanzu saurin da kaga na yi, shi ya faɗi fa maganar fa.
Inna
Nike sauri riga ni saboda na ce zan faɗi ma, ya ce ya nuna min menene menene, ni ko na ce wallahi sai na ga ko me tafi ne zai dawo duniya.
Ka ji tsoron Allah.
Karamin kai munafiki ne.
Allah ba kai.
A kar ku yi min shirme a nan gurin, ku dakata. Kar ku yi min shirme nan, za ku zo ku yi min shirme ta a nan gurin.
Haka ji Da haka ji oga, kaga ka kula da wayarka. Na rantse da Allah yaran nan munafiki ne. Kaga kuɗin ma da kake cewa an zo an yi wasa an wannan.
Au dama duk kuɗaɗen da ake ɗebewa ko in sa ka gyaran ofis ko kai ko duk abin da bana gani ku ne.
Shi yake ƙwace kuɗin. Kwanaki ba ka ce an sace ma 100,000 ba a cikin ofis?
Ku ne Garanti
Shi ya ɗauke ta, munafiki shi ya ɗauke ta.
To wannan Dole ya ɗau mataki.
10,000. Ya ce zai ban wani abin ne.
Wallahi ƙarya yake, wallahi ƙarya yake yi.
Dole ya
Wallahi oga
Munafiki ne oga.
Dole ya ɗau mataki.
So ga Allah ya ja zamanin ka.
A dole ya ɗau mataki. Wannan hali naku ba abin Allah ne ma ya tona asirin ku yanzu gashi da kanku kuke tona kanku asiri da kanku.
Wallahi zan fasa kwai. Wallahi zan fasa kwai. Idan ban tona ma asiri ba, mai tatsi ne bullo a
Kaga bara ta Allah saurara ka zo kai munafiki ne, mutum ya zo yadda da kai me ya baka ci da sha har iyayen ka ɗauki.
Wallahi zan tona ma
Kai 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 kai, subhanallah, kai ba magana nake muku ba, ba magana kai.
Ina malam?
Me haka? Me je ku ne ce kai ni za ku yi shirme a nan gurin wai?
Kai Wanda ni zaka gwada mu annan.
To Dukkan yana
Ka zo ka ci amanar mutum.
Ba wallahi sai ka da fulani. Wallahi sai idan ba
Kai. Bismillah.
Idan ba wallahi wallahi sai na kira mai 'yan sanda, oga.
Ai ni da kaina zan kai ku gurin hukuma har kuɗin da ku bayani.
Ni na hannun damar ka ne. Ni na hannun damar ka Ni ba zan ci amana
Ai ba zai yiwu ba. Zai yiwu sai an bincika muku.
Wallahi oga, ka
Ɗauke ɗauke mun damun da ake mun a cikin gidan nan ku ne na gida ne ma ashe da ku za mu haɗu mu jaje.
To kwanaki ATM ɗinka ma ya ɗauka, ba ka aike shi ya ciro maka kuɗi ba kwanaki ka gana fi Eh, to kuɗin da kace an banki sun sace wato shi ya kwashe su.
Aka sa mai. Ciran mini.
Idan ba shi ya kwashe su.
Ai ban san fin ɗinka ba shi. Ai ban san
Ai kai ka siyo man, kai ka siyo man. Ka manta ina sane, na san kai na aika da ATM.
Ga wuri ga waina, sansanin manazarta, a Kilina Hausa TV, kar a bar ku a baya. Hira ce ta gudana, zo ka tallata kanka, kuma ka baje hajar abin da ke ruhinka. Tambaya da su'ali muna da girman fili, zo ka tallata hajar abin da ke ruhinka. Ga wuri ga waina, filin mazanmu da mata, fili da masu fahimta gami da masu nazarta. Ga wuri ga waina, ga wuri ga waina, ga wuri ga waina, ga wuri ga waina.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu, masu sauraron mu a kowane lokaci. To yanzu mun shigo muku da sabuwar bayanai ne akan abubuwan da yake faruwa yau da gobe game da al'umma na rayuwa gabaki ɗaya da muke ciki. To masoya, fa ku manta YouTube channel ɗinmu mai suna Kilina Hausa TV, a danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, domin zaran idan mun ɗoro shirye-shiryenmu a kowane lokaci za ku riƙa samun mu kai tsaye ta shafinmu. Akwai Facebook, Abubakar Kilina, akwai shafinmu na Instagram, Kilina Hausa TV, TikTok akwai shafinmu Kilina Hausa TV. Sannan kuma ita kankin kanta gundarin tashar ita ma Kilina Hausa TV. Masoya, akwai abubuwan da muke ɗorawa. Akwai fim namu mai dogon zango wanda muke ɗora shi a kai, wato Shargalle. Mun ɗora shi har season 1 kafin mu tafi, mun tafi hutu, mu je mu muku season 2. Saboda haka masoya, muna yi muku fatan alkhairi. Allah ya bada ikon bibiyar shafinmu da muka karanto muku na wannan tasha, wata mai suna Kilina Hausa TV. Masoya, fatan alkhairi a zuwa a gare ku. Masha Allah, la haula wala quwwata illa billah aliyyil azim.